Maganar kafa ofisoshin shiyya-shiyya na majalisar ƙasa ya haɗu da cikas, yayin da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka ce lamarin ɓata kuɗin ƙasa ne kaɗai. Babban dalilin da yasa aka tsige shugaban majalisar jihar Legas sun haɗa da rashin iya aiki, rashin gaskiya da rashin bin ƙa'idoji wajen lamuran kuɗaɗe. Gwamnatin tarayya ta yi gum da bakinta a kan rashin sa lamarin babban hanyar nan da ta tashi daga Lagos zuwa Port Harcourt, wadda ake kiranta Super Highway, a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2025. Bamanga Usman Jada ya ce ba zai bari jaridar Leadership ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen zaɓen da ta yi na daga cikin waɗanda za ta karrama.